Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
So da haka amma zamani da muke ciki, Anty Lami, sai suka bauɗar da abin, sai aka nuna wai ɗaukaka ce. Wallahi mata in gaya muku kuma kun sani, wallahi da yawa daga cikin maza da za a juya yanzu Allah, wallahi za su yadda. Ya zauna a gida ki kawo abincin shi ki juya shi ki fita, wallahi zai yadda. Ko shekaran jiya ina magana da wani ya ce wa'annan fa matan da ake cewa ana wuf da su, ya ce wallahi wahala suke. Ya ce shi ya nema yau shekararsa 4 yana neman matar da zai aura mai kuɗi ta ɗau nauyinsa. Wallahi duk abin da za ta yi, duk abin da za ta yi wallahi ya ce zai mata biyayya, amma ya ce ya rasa. Mata ku gane wallahi a cikin rufin asiri kuke, sai ake so a tozarta ku. Allah kuma ke da nake magana kin sani, kin san yanzu mijinki da kina da kuɗi zai yadda ya zamansa a gida ke ki fitan wallahi. Da yawa nawa ne ma yana gidan in an buga ƙofa zai ce je ki ga waye, a tsorace yake. Shi wannan abin da kika raina na wai an zaunar da ke a gida an tauye miki, shi yake so. Da yawa yanzu mas'uliyar nauyi take musu. Anty Lami, tuhumar da shari'a ta sa za a yi musu akan tafi da abubuwa, wallahi duk mai hankali a tsorace yake. Yanzu bai ishi mutum tsoro ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne ya baka kiwo sai ya tuɗiye ka ya tambaye ka wannan abin kiwon. Kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne. Allah na tuba. Nan na baki labarin alƙali ne, an je da yara guda biyu, aure ya mutu za a shayar. Sai wai uban yake cewa zai ba yaran 3,000 kullum, 3,000 duk wata, su biyun. Shine alƙalin ya ce nawa nawa kenan kullum, su biyu ɗari ɗari. Kowane ɗaya nawa kenan, 50 50. Sai ya ce to ka bar min 'ya'yan zan luran maka da su. Ni kuma ga kaji zan baka bileras guda biyu kai min kiwo. Ƙwallo biyu daidai 'ya'yan. Ya ce to yallaɓai ko share kashinsu bai ishe ni ba, yaushe kuma 100 za ta ishe shi? Ya ce to kai dan mutumin banza ne, 100 ba ta ishi kaji ba. Wani abokin sai ce ai da ka sani ka karɓi kajin. Ya ce kiwon alƙalin zan karɓa ya ɗaure ni in sun to yanzu Allah ya ce maka ma an baka kiwo. Mata mu auna wannan nauyin. Namiji fa da kike gani fa yana nan a ƙwaƙwalwarsa, ko ya zalunce ki, ko ya yi adalci, ko ya yi daidai, ko ya yi kuskure, wallahi wata ran sai ya watso mar aka, ya san latus alinna, ya san wallahi sai Allah ya tambaye shi akan haƙƙinki. Saboda haka mata jarka ne, a haka wasu mazan suke kallon ku, saboda kuma jarkar ne. Duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala ya ce kai ne shugaba, ai an hana ka zaman lafiya. Wani abokin mu aka yi man mai unguwa, ya ce yana zaman zamansa da daddare tsakar dare sai a yi man waya an kama ɓarawo, sai a yi man waya, ya ce an hana shi sakat.
Girman kenan.
Saboda haka to maza sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara wannan. Yau da mahaifi kuma zai waɗi ya mutu kamar yadda muka faɗa, da ci da sha da sutura da tafi da yarinyar nan da aurar da ita, tsayawa akan waye kula ta wa ta kula, tsayawa akan kiyaye mutuncinta, tsayawa akan iliminta, sai aka ce ko tana da kuɗi ya kai fan taɓa sama in ji Bahaushe. Wallahi yana hannunsa, shi kuma ko sai ya faskare zai ci. Kula da ita yana ya da hannunsa, shi ne a matsayin uba. Saboda shari'a so take ta gatanta mace, kada a ɗora mata nauyi mafi nauyi, shine nauyi na mas'uliyya, nauyi irresponsibility na tafiyar da abubuwa. Saboda Allah ya san nauyin abin. Nauyin abin. Saboda haka wannan ita ce mace a tsakanin 'yan uwanta gaba ɗayanta 'yar gata ce.
Wannan kuma lura da suke da ke, wani za ki ga ya takura miki, wani waye, wahayin shaiɗan ne. Wallahi wata neman wanda zai kula da al'amuranta, neman wanda zai damu in tai ba daidan ba yake take, ta rasa.
Sosai take yi.
Kawai tana zaune take faɗa wata baiwa Allah, Allah ya mata rahama, ya tausaya mata, ya yaye mata a halin da take ciki. Take faɗa Anty Lami ta ji wata tana ƙorafi akan mijinta, ta ce mu ga mu nan mu ungulu, kaza kowa.
Kaza kowa.
Ta ce muna nan da tashinmu mun zama buzaye, da tashinmu da saukanmu ba wanda ya sani, da ciwonmu da lafiyanmu ba wanda ya damu da shi. Duk gaba ɗayansu matan auren da ta yi magana sai da jikinsa ya sanyi. Ya ce mu ba mu kai a kula mu ba. Akwai matar da ta yi aure Anty Lami, mijin sai ya ba ta kuɗin cefane sai da ta kusa haukacewa. Maƙota ta fita tana cewa wai yau ita ce wani ya kula ta gata da kuɗin cefane.
Da kuɗin cefane.
Saboda iyayen sun mutu babu ‘yan uwan sun tozarta haƙƙinta. Wannan kula da take gani wanda ya ɗan tsaya akan al'amarin nata kullum da yana bibiyar ta me kika me kika yi, ta zo ta ɓata ya matsanta mata.
To, shi kenan.
Ya zara hannunsa ya ci gaba da tasa rayuwa. Daga nan gurin gidan gadon ya yi mata faɗi. Ta rasa ba mai damuwa da ta ci ko bata ci ba, ta rayu ko bata rayu ba, ta ce ta sha yin ciwuwwuka. Anty Lami har ta warke ba wanda ya san ta yi. Shi ne yanzu wai ta samu miji, ita ana ganin ta auri masifaffe, ita kuma tana murna ana mata masifa, wai yau an kula kashi.
An kula lallai sai ya tada ɗoyi kenan.
Eh, tana ta murna ita. So yawanci to wannan shine bauɗaɗɗen tunanin. Sai nan ɓangaren sai su nuna ai ke har yanzu iyayenki ma sun mutu ba a bar ki a hannun ƴanci, ba a bar miki ƴancin hannunki ba, ƴanci a hannunki ba, a'a. Har iyayenki sun mutu ita kuma shari'a ta ce ba za a bar ki free babu kariya ba. Dole a matsayinki na mai daraja sai an nemo wani yana so ko baya so, ya yadda ko bai yadda ba, sai an wajibta masa ya lura da ke. Malamai wasu suke cewa idan batta da kowa a duniya to alƙali ko sarki ko shugaban garin waliyinta ne.
Wai, to.
Dole ya lura da al'amuranta. Ba za a taɓa barinta sakaka ba. Dole ya lura, ba zaɓi ba ne, sai ya lura da al'amuranta. Shi yasa hukumomi irin na Hisba ɗin nan suke da amfani a ƙasashen musulmi. Su ne za su zama gatan mace, dole ta zama tana da gata. Tunda aka ce in hafatu nushuzan, in ta ji tsoron za a ƙaurace mata miji zai tozarta ta. Fa ba'asu hakaman, ta nemo masu hukunci. Ma'ana kada ta yi faɗa, ita ba a yadda ma ta yi faɗa da kankin kanta ba. Nemo waɗanda za su yi mata faɗa aiki. Wannan shine mace a gurin 'yan uwanta. 'Yan uwa mu ji mu sani ba alfarma kake wa 'yar uwarka don kana taimakonta ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu ja hankali ko da ka aurar da 'yar uwarka. In dai iyayenku ba sa raye, haƙƙi ne na bibiyar yadda take rayuwarta a gidan mijinta gwargwadon yadda ba zai haifar mata da matsala ba. Kada ka bari sai ta yanka bille tana roƙonka. Kada ka bari ka dinga ba ta abin da layi suminu wa layi guni min jo, ba zai wadatar da yunwa ko ƙishirwa ba. Ka saita, kada kuma ka ɗora responsibility da duk abin da za ka yi mata sai ta karɓe shi a ƙasƙance. Ka saita mata rayuwa ta yadda idan duk wata za ka ba ta wani 5,000 ko 10 ko 20 gwargwadon ƙarfinka, ta ɗora a kan jarinta na awara ko wani abu da take sana'a, ka dage kai haka kafin ta tambaye ka. Kada ka bari sai ta zo wai gidanka an girki, matarka ta ɗora mata wai kwanon abinci a ƙasƙance. Da ita da matarka haƙƙoƙi ne duka a kanka, wanda duk ka tozarta kuma Allah zai tambaye ka a kansa. Mata waɗanda iyaye suka rasu da waɗanda iyayensu ba su rasu ba, ku sani ‘yan uwanku suna da haƙƙi na kyautata da musu ɗa'a da biyayya da yadda da ra'ayinsu a inda ya saɓa da naku. Allah zai tambaye su a kanku. Saboda haka in kuka bijire musu, za ku ɗauki nauyin tambayar da tashin hankalin. Ku cire tunanin western world daga zuciyarku, ba ƙasƙantarwa ba ce, ba tozartarwa ba ne, gata ne. Wani malami a Kano, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Nasir Kabara, aka ce da a cikin ruwaya ya taɓa kuka ya ce bai da wanda zai ma faɗa, bai da wanda zai ce dan me kai kaza. To mu sani gatantawa ne shari'a ta baka wanda zai tsaya akan al'amarinka ya ce dan me kai kaza.
Ko da kwa zai takura miki, ki ga abin da sunan takurawa, in aka raina kasuwa ko sautu ba a bata.
Ba a yi mata gaskiya.
Wallahi da baki da gata, sautin a samu ma wanda zai damu da ke ɗin wallahi babu. Ba nan muka yi raba zawarar da ta yi yaji ba, me yaji aure ya mutu, ga guri aka bata a gidansu da banɗaki da komai. Sai da ta yi kuka wata ran wai ta fito 12 ba wanda ya lura ba ta fito ba. Ba wanda ya damu da ita. To mata mu bibiyi, kada mu gan shi a ƙasƙanci, mu kyautata wa 'yan uwanmu maza da mata, kuma mu bi shugabanci na gida. Wannan abin da muka yi Allah zai sa albarka a rayuwarku, ku kuma maza ku sani haƙƙi ne na wajibi lura da 'yan uwanku mata. Allah ya datar da mu.
To amin. Masu sauraron mu, 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya domin mu amsa ranar da muke amsa tambayoyi ko kuma neman shawara. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jin mu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.